أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يوم 28 ga watan bakwai shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 18 ga watan Zulhajji, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1442. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a nan duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma ba magariba zuwa isha'i, muna nan dai a cikin Suratul A'rafi, aya ta 186, kamar yadda Musa Hassan da biyu ko? Da biyu, kamar yadda Musa Hassan zai karanta mana menene Allah ya ce mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wallazina kazzabu bi ayatina, waɗanda dai suke ƙaryata, suka ƙaryata ayoyinmu. Kullum muna gaya muku Allah yana jin haushin wanda yake ƙaryata ayoyinsa. Yau balle wanda ya fito ya ce kar a karanta ayoyin Allah. Allah ya ce sanastadrijuhum, za mu sanda a hankali a hankali mu kama su. Bar gani suna walwala, su yi nan, su yi nan, su yi nan, Allah ya ce yana sandan su. Yau Allah ba sai ya sandi mutum ba, in ya fito gaba da gaban maza a gagare shi ne. Amma Allah ce zan musu istidraji, su yi nan, su yi nan, suna da sun sha, kawai sai in cike su. In ji Allah, kuma zan kama su min haihu, ta inda la ya'lamuna, ba su da sani. Yau sai su miƙe kafa kawai. Idan jikinka lafiya lau, ka ba da tunani a zuciyarka kai ba abin da zai same ka. Mana irin wannan lokacin Allah ce zan kama su. Ko da kuka ga na bar su suna walwala.
وأملي لهم.
Ya ce,
إن كيدي متين.
Wa umli lahum, ina jinkirta musu ne su kai su komo in. Inna kaidi, lalle tanadi na, shiri na, azaba da nake shiryawa da kamun da nake niyya, matinu ai shadidun, mai ƙarfi ne. In ya turo azaban sai ta cimma wanda aka turowa, sannan in ya cakke shi Allah ce bai sai ya ɓace ba. A irin wannan hali Allah ce zai kama duk wanda yake gaba da ayoyin Alƙur'ani, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce,
أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة إن هو إلا نذير مبين.
Ya ce mana, Allah ya ce irin waɗannan, awalam ya tafakkaru, kafin su shiga irin wannan aiki na ƙaryata ayoyin Ƙur'ani ko na faɗa da ayoyin Ƙur'ani, kafin su fara Allah ke tambaya, shin ba su yi tunani ba ne? Su tuna mana su gani, ma bi sahibihim, abokinsu Annabi Muhammadu, ɗan uwansu Annabi Muhammadu, bai zame min jinnatin, yana tare da wata hauka ba. Shi ba mahaukaci ba ne. Allah ne ya zaɓi ya bashi, ya zaɓe shi, ya bashi wannan ayoyi. In huwa, shi ba wani ne mulki ba ne. In huwa, shi ba wani mala'ika ba ne. In huwa, shi ba wani ne wanda ya zo ya ci muku mutunci ba. Illa nadhirun, face mai gargaɗi ne, mubinun, kuma mai bayyana gargaɗi, bi lugatikum allati tafhamuna, mai bayyana muku gargaɗin a fili kuma ta harshen yaren ku, yanda in ya faɗa ba buƙatan tambaya, kun san abin da ya faɗa muku. Sai ya ce,
أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون.
Ya ce mana, Allah ya ce kafin su fara irin wannan ayyuka ne, Allah yana mamakin waɗannan mutane. Awalam yanzuru, ba su tsaya sun yi tunani sun kalli fi malakuti samawati, cikin halittun da suke sammai, A daga ciki akwai mala'iku. Sannan fi makhluqatis samawati, abubuwan halitta daban-daban da yake cikin sammai, kashamsi wal qamari wan nujumi wa sa'iril a'jabi, kamar rana, kamar wata, kamar taurari da sauran abubuwan mamaki, wasu sahabi da giragizai. Duk ba su tsaya sun yi tunanin akwai wanda ya yi su, wanda ya yi su nan shi ya turo ayoyin nan ba. Wal ardi, ay fi malakutil ardi, ay fi makhluqatil ardi, cikin abin da ƙasa take mallake da shi, cikin halittun da suke cikin ƙasa, kashajari wal jibali, ‘yan uwa musulmi, waddawabi wa sa'iril ajaibi allati tahta al-ardi wa ma fawqaha. Ba su tsaya sun duba halittun da Allah ya yi, kaman itatuwa, kaman koguna, abinan kogi kogi da aka halitta, kaman dabbobi, kaman abinan shuke-shuke iri-iri da Allah ya dasa a wannan wanda ya yi wannan shi ya turo wannan ayoyi. Kaga in kace za ka yi faɗa da su ko za ka ƙaryata su, to ka jira karo da Allah, in Allah Tabaraka wa ta'ala. Don ƴan uwa musulmi, muna kira a yi imani da ayoyin Alƙur'ani kuma a yi aiki da su. In ji Allah, kai ba su kaɗai, wa ma khalaq Allahu, da abun da Allah ya halitta, min shay'in, ko na miye ma. Daga idon ka sama ka ga tsuntsaye suna shawagi, ka sa idon ka a ƙasa zaka ga su kiyashi, an yi jerin gwano, wannan na bin wannan. Wa ya koya musu irin wannan kiyashi fa? Ga na gaban su yana tafiya, duk sun yi layi suna bin sa. Dubi tururuwa, ɗaya ta shige gaba, sauran duk inda ta taka shi nan za su taka. Dubi gwano, inda na gaba ya taka, duk sauran na haka za duk ku leƙe irin wannan. Wanda ya yi irin wannan abun mamaki, malam, shi ya saukar da waɗannan ayoyin Alƙur'ani.
Tabbas.
Kaga faɗa da su ko kuma ƙaryata su ba zai yi daɗi ba, in ji Allah. Wa an asa, tabbas tabbas asafil Qur'ani wajibun an yakuna, zai kusa ya kasance, fa Taraba ajaluhum, ajalinsu yayi kusa, fa ya mutu bi hadal hali, su mutu da wannan hali. Yaya in an tada kiyama suka gamu da Allah a wannan hali kuka gani? To daga nan sai Allah ya ce wa masu ƙaryata wannan, fa bi ayyi hadithin, to da wani zance, da wani hira, da wace magana. Maluman tafsiri ma suka ce fa bi ayyi hadithin ba'dahu, suka ce ai ba'dal Qur'ani. Wasu masu tafsirin ba suka ce fa bi ayyi hadithin ba'dahu, ai ba'da kitabillahi. Ba su ma yadda sun ce hadisin ba, a fassarar masu tafsiri suka ce fa bi ayyi kitabin maimakon hadisin. Fa bi ayyi kitabin ba'da kitaballahi yu'minuna, za su yi imani, in lam yu'minu bi hadha alqur'ani, in dai ba su yi imani da wannan alqur'anin ba. Malam, babu kaji abin da Allah ya faɗa. Allah ya ce gaban wa man
من يضلل الله فلا هادي له.
Ya ce mana
ويذرهم في طغيانهم يعمهون.
Allah ya ce kai, man yudlilillahu, wanda duk Allah ya dora ɓadda shi har ya kasa Allah ne ya kasa sani cewa Allah ne ya halicce shi, ya kasa gane wannan alqur'ani na wanda ya halicce shi ne Allah, ya kasa gane mala'ika Jibrilu aka aiko don muhimmancin wannan alqur'ani, ya kasa gane darajar manzon Allah wanda Allah ya wakilta shi a bashi wannan qur'ani ya kawo mana. Ai wannan bata ta tabbata. Sai ko dabba ba za ta yi haka ba. To wanda duk Allah ya sa shi a irin wannan, fala hadiya la, sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, ba shi da wani mai shiryarwa kuma. In ji Allah, wa yazaruhum, haka dai Allah yake ƙyale su irin waɗannan, fi tughyanihim, a wajen ƙetare iyakansu, su yi gabar su yamma, suna faɗa da addinin Allah, ya amahuna, suna tafiya a cikin makanta, ba su ganin gaban. Sai ya ce,
يسألونك عن الساعة أيان مرساها.
Ya ce mana,
قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو. ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة. يسألونك كأنك حفي عنها.
Ya ce mana,
قل إنما علمها عند الله ولكن الناس لا يعلمون.
Qur'ani yayi gargaɗi ya gaba a nan. Sai ya shiga maganan masu tambayoyi ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama istihza'an, don yin izgili ga Annabi. Yas'alunaka, ka ce za a mutu, za a yi tashin kiyama, za a tada mutane, a yi hisabi, akwai wuta, akwai aljanna. Don rashin yardansu Allah ya ce yas'alunaka, ga sunan suna tambayanka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama anis sa'ati, dangane da tashin kiyaman nan suna tambayanka ayyana, wai yaushe ne ne mursaha, ai kiyama a yaushe ne za ta tsaya, yaushe ne ne tabbatanta? Kul, ka gaya musu, innama lil hasari, kawai sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, ilmuha, sanin yadda za ta tsaya da lokacin da za a yi ta da tayin da za ta tashi, inda rabbi, kadai yana wajen Ubangiji na. La yujalliha li waqtiha, sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, la yujalliha, ba a yi wani halitta da zai bayyana li waqtiha, lokacinta, wa hiniha, da tayin da za ta tsaya ba, sama da ƙasa, illa ko sai dai shi Allah. Faqulat ilmu qiyamis sa'ati, shi ilimin sonin tashin alkiyama yayi nauyi fis samawati, ai fi makhluqatis samawati, a cikin halittun samai ba wanda ya san da za ta tashi, wal ardi, da halittun ƙasa ba wanda ya san za ta tashi. Wannan sanin su yayi nauyi, ba su san lokacin da za a yi ba da tayin da za ta tashi. Allah ya ce annabi ka gaya musu, la ta'atikum, tsawar kiyama ba za ta zo muku ba illa bagta, sai ba zato ba tsammani, kowa ya fita harkansa. Jama'a, idan za a yi tashin kiyama ƙarfe 10, kana ga mai zuwa kasuwa ƙarfe 8 zai iya fita? To sai ku ya fita. Ashe 10 za a yi tashin kiyaman nan. Ya buɗe ko ciniki wani bai fara ba, ɗan uwa musulmi, sai ya ji karararararara kawai an ce kiyaman ta tsaya. Wannan shine ake kiransa barkatan, ya fita yayi ban kwana da iyali, kalli sai mun dawo, to ana ba da sa'an kasuwa, ashe ba za a dawo ba. Shine bagata, kowa sai ya sake a jikinsa ma babu ita, bai kuma tsammanin ta. A lokacin sai Allah ce to ga ƙaran na fatashin kiyama ne. A irin wannan hali ka ce musu za ta zo musu, amma ba su fasa ba. Yas'alunaka, annabi Muhammadu, suna ta tambayan ka dai, ka annaka, kamar kai dai, hafiyun anha, bayan sun tambaye ka, kai kuma ka dage tambayan Allah, ashe ya gaya maka sirrinta kuma ka ki gaya musu. Shi yasa ba su ƙyale annabi ba. Kul, ka sake nanata musu annabi Muhammadu, duk tambayan da aka masa Allah ne ke bashi amsa. Innama, kadai dai wannan innama wato kafatun wa makafufa, inna in ta gamu da ma la ta'amalu amala inna. Yan uwa musulmi, an soke mata aiki, kamar ta ce inna Allaha ghafurur rahim, a samu ismu inna, a samu khabaru inna. To idan ma innan ta manne mata, wannan aiki ya tashi, ta juya wani abu. Ka ce ilmuha, sanin ran da za a yi tashin kiyama da kuma lokacinta, inda Allah, yana je wurin Allah. Walakin aktharan nasi, sai dai mafi yawan mutane, la ya'lamuna zalika, ba sa sanin haka in annabi Muhammad. Sai ya ce mana
قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله.
Ya ce mana
ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء. إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
Kul, Allah ya ce annabi ka dai gaya musu waɗannan ko za su daina tambaya ka tashin kiyaman nan. Ka ce la amliku li nafsi naf'an wala darra. Ni kaina ban iya mallaka wa kaina naf'an, ay daf'un naf'i ilayya, ay jalbun naf'i ilayya, in jawo wa kaina amfani. Wala darra, ban iya mallaka wa kaina daf'u darri anni, in tunkuɗe cuta a kaina. Inda zan iya jawo amfani a kaina, to da kullun cikin amfani nake. Inda zan iya tunkuɗe wa kaina cuta, da kullum ba zan yi zazzaɓi ba. Illa ma sha Allahu, rayuwa ta sai yanda Allah ya so take gudana. Walau harful imtina'i kenan. Kuntu, da na kasance, a alamul gaiba, ai bai sani ba. Da na kasance ina sanin gaibi, abin da ke ɓoye, Na san sanda amfani yake, na san sanda cuta za ta zo. Lastakathartu min alkhairi, da na yawanta wa kaina alheri, kullum alheri zai same ni. Wa ma masani su, da mummunan abu, talauci ko wani ciwo ko wani zazzaɓi ko wani shiga halin kaka na kai, annabi ya ce ta da bai shafe ni ba. Malam, kun ji abin da annabi ya ce. In ana, ni ba zamo komi ba daga cikin wannan abu illa nadhirun, face mai gargaɗi ne ga wanda ya ƙi alqur'ani nan, in ce masa dan wuta ne in ya mutu da haka. Wa bashirun, kuma ni mai albishir ne ga wanda ya bi alqur'ani, in ce masa in ya mutu yana da aljanna. Amma li qaumin, ga mutane, yu'minuna bil qur'ani, masu imani da alqur'ani nake yi wa. Sai ya ce mana:
هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها وجعل منها زوجها ليسكن إليها فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين.
Na'am. Huwa allazi, shi Allah nan ne da yake muku wannan bayani, shine wanda khalaqakum, ya halicce ku. ‘Yan uwa, akwai mai jayayya ne a nan? Min nafsin, daga numfashi, wahidatin, guda ɗaya, shine annabi Adam. To ita wannan numfashi guda ɗaya da Allah ya yi ta, wa ja'ala minha, ay wa khalaqa minha zawjaha, ya halitta mata matanta irinta. Shi ɗan Adam, matar shi ɗan Adam. Malam, sai a yi gogayya ba mai tsoron ɗan uwansa, sai a yi zamantakewa ba mai shakkan ɗan uwansa. Liyaskuna ilaiha, don ya nutsu zuwa gare ta. Idan ba natsuwa ba, ka shiga mayafi ɗaya da matar malam, ba ka tunanin ta sare ka ko ta yanka ka ko ta wani abu, malam, ko wannan ba zai zo maka ba. Kai abun da yake zuwa maka daban ne. To yaya kuka gani inda an yi Annabi Adamu mutum, aka yi matarsa wata halitta daban? Ya za a yi kwanciyar? A ce mutane mutane ne ‘ya'yan Adamu, matansu sai aka musu shi macizai. A ce da kai da kwakiyar macijiya za ku shiga mayafi ɗaya, kaga dai ɗaya zai bar ɗaya a ciki. Kwanciyar ba za ta yi ba. Jama'a, akwai natsuwa a wannan? To mu gane hikiman da Allah ya mana. Jiki ya taɓa jiki, kowannan ba za ka kawo ba. Yaskuna ilaiha, don ya natsu zuwa gare ta, kowa ya biya bukatan ɗan uwansa a tashi. Falamma ta gashaha, lokacin da ita wannan rai da aka mata mata ta rufe wannan mata, ba sai Adamu ba fa, yanzu halittu sun tafi halitta bayan halitta. Ana magana yanzu duk mutanen da suke da aure, kowa in ya rufe matarsa, ma'ana ya kun jama'a ku ji yadda Allah ya kira, ku ji Hausa a wajen nan, ya rufe matar, kaga kai zaka je kai fassara kenan, ita ta kwanta a ƙasa, kai ka rufe ta a sama. Mala Allah bai fito da abun dalla dalla ba, bai ma kira jima'in ba, kai ka fassara abun da ake nufi. Rufe take da wuya, hamalat, sai ta ɗauki ciki, hamlan ciki, khafifan, ɗan ƙanƙanin ciki, wata ɗaya, wata biyu tana ta yi komai na ta bata fasa ba, lafiya lau, ta yi nan ta yi nan. Famarrat bi, duk inda za ta je tana wucewa da cikin nan nata da sauri, ba tana ta aiki ba. Falamma aqalat, a kwana a tashi, lokacin da cikin nan yayi nauyi, zama da kyar, tashi da kyar, ba za ta iya abin nan ba, wato daka ba, ba za ta iya girki ma, sai likita ya ce kar ta yi. Kai, kar ta ɗauki bokiti ma in ya cika, kar ta ɗauki kaya mai nauyi. To lokacin ta zama kaya. To daga nan fa da awallaha alifu tasliya, da miji da matan sai su zauna kuma suna roƙon Allah. Rabbahuma, ubangijinsu mai renonsu, mai kula da su, su ce la in ataitana, in Allah ya yarda ya ba mu wannan da aka haife shi la salihan, lafiya kalau, shine salihan, lanakunanna, za mu kasance mina shakirina, daga cikin masu gode wa Allah mu masa yanda yake so.
To da ɗan ya samu za ka ta Malam Musa akwai bayani a wurin. Ba sun yi ɗauki alƙawari za su gode wa Allah ba, to ka dai ran suna sai a kawo asharan ne. Ko a kawo su kattin ganguna a girka ƙofar gidan don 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 da ita mai jegon da ƙawayenta a ɗaura ɗan kwali ka ga yadda ake tsalle. Za su gode wa Allah. ‘Yan uwa musulmi, malam ka ji fa yadda ake. Su suka yi alƙawari in dai Allah ya ba su ɗan nan lafiya lau lanakunan na za mu kasance mina shakirina, daga cikin masu gode wa Allah. Ma'anan gode wa Allah za mu yanda yake so. Don Allah yadda suka yi na haka Allah yake so. Malam ku ji don Allah. Bayan an yi saƙon wannan na farko alƙawari, falamma atahuma.
فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء فيما آتاهما.
Yace mana
فتعالى الله عما يشركون.
Falamma atahuma salihan, lokacin da Allah kasu maji roƙo ne ya ba su wannan ɗan salihan lafiya lau, mata ta haihu, ta haihu lafiya, ta haihu lafiya, uwa lafiya, ɗa lafiya. Malam abin da aka neman bai samu ba, ja'ala lahu shuraka'a, sai su sanya wa Allah abokan tarayya masu kare wannan ɗa daban-daban bayan Allah. Ka je ka samu wani ya ɗaura farar azurfa, wani bakin tsuntsu, tsuntsun fa an yanka shi kan mushe. Don Allah ko ka masa magana ma baya ji, sai a ratawa yaro, a ce kan hankaka ne ko kan waye. Malam abubuwa daban-daban sai a zo a samu a rataya wa yarin nan, wai wa nufinsu wannan abun zai kare shi. Zai kare shi. Ina ma da Qur'ani ka masa, ka karanta masa Alqur'ani, ka masa addu'o'i. Ina ma ka samu ayoyin Qur'ani ka rubuta masa, a riƙa bashi yana sha. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil, duk abun da muke saukarwa da Alqur'ani waraka ne gaba ɗaya. Ina ma da haka kuka yi, ɗan uwa. Sai Allah ya ce su sanya fi ma atahuma cikin abun da Allah ya ba su nan. To fata'ala Allah, Allah ya ɗaukaka, ya girmama, amma yushrikuna gaba da duk abun da suke haɗa shi da shi. Allah na yi wannan abun yana yi. Sai ya ce,
أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون.
Allah yake hidima maki kuma daga baya, yanzu ku ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an, za ku haɗa tarayya da Allah akan wannan yaro ma la yakhluqu shay'an, da abun da bai iya halitta komai. Dan Allah kan tsuntsu zai halitta? Shi kansa bai san inda gangar jikinsa yake ba. Dan uwa musulmi, idan wuri ne haka ne, idan wani ma dai kwaɗo kuka ɗaura mishi dai haka ne malam, abun da duk aka ɗaura bai iya halitta komai, kai bai san ma inda yake ba shi ma. Wa hum yukhlaquna, su ma halitta su Allah yake ake yi. Dan uwa musulmi, sai ya ce
ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون.
Allah ya ce to abu wala yastati'una lahum nasaran, duk abun da kuka daddaura wa yaronku, wala yastati'una lahum nasaran, ba za su iya taimakon waɗanda kuka daura musu din ba. Kai ba ma su taimaka wa waɗancan ba, wala anfusahum yansuruna, ba za su iya taimaka wa kansu da kansu ba. Abin ya zama rungume ni faɗi kenan, abin ya zama mutuwar kasko kenan, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم.
Ya ce mana
سواء عليكم أدعوتموهم أم أنتم صامتون.
Wa in tad'uhum, idan kuka kiraye su ma wayannan da duk kuka daddaura wa yara, ilal huda, zuwa da shiriya, la yattabi'ukum, ba za su bi ku ba. Yau sun ji ku ne ma? Abinda ba sa ji mushe ne fa duka. Ƴan uwa musulmi, sawa'un alaikum, duka ɗaya ne a wajen ku. A da autumuhum, kun kiraye su su taimaka muku, am amtum samitun, ko shiru kuka yi ba ku kira su ba, fala yastati'una lakum nasaran, ba za su iya taimaka muku ba. Sai ya ce mana
إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فدعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين.
Duk abin da kuke haɗawa da Allah, kuma ko miye kuke haɗawa da Allah, Allah ce innal ladina, lalle waɗanda tad'una kuke kiransu wajen addu'o'i ko wajen taimako, min dunillahi, waɗanda ba Allah ba ko abinda ba Allah ba, ibadun amsalukum, bayi ne irin ku. Kai bawa ne, su ma bawa. Amma Allah ce fada'uhum, ku kira su ko ku ɗaura musu shi ko ku kira su wajen addu'a, ba Allah kuka kira ba, falyastajibu lakum, su an samu ku mu gani, inji Allah, in kuntum, in kun kasance sadiqina, masu gaskiya ne cewa suna aikin da Allah yake muku. Sai ya ce
ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيدي يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها؟
Ya ce mana
قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون.
Allah ya ce waɗannan da kuke kiraya ko abin da kuke kiraya su taimake ku, alahum arjulun, suna da wata su kafafuwa, yamshuna biha, da suke tafiya da kafafuwan nan wanda kafafuwan su suka yi wa kansu? Am lahum aidin, ko suna da wasu hannaye, yabdishuna biha, da suke dankan abubuwa da shi wanda hannayen nan su suka yi wa kansu? Am lahum a'yunun, ko suna da idanuwa, yubsiruna biha, da suke kallon abubuwa da su wanda su suka yi wa kansu idanu? Kai, am lahum adanu, ko suna da kunnuwa, yasma'una biha, da suke sauraron maganganu da sautuka iri-iri da su wanda su suka yi wa kansu kunnuwan? Akwai? Waya musu? To quli du shuraka'akum, kira abokan tarayyan ku irin wannan. Allah ya ce annabi ka ce ku gayyaci kowane irin abun tarayya da suke kira ba Allah ba, ka ce sun makiduni, sannan duk makirci da shiri da kuka iya na yi wa musgunawa ga annabi ko ga musulmi, ku shirya irin wannan shiri. Fala tunziruni, kar ku ji saurara mini. Eh, ƙwarai da gaske, kar ku saurara mini. Kaji annabi wanda ya samu kariyan Allah. Allah ka kare mu. Shirye-shiryen da ake yi wa makirci ga addinin musulunci, ai Allah ke kare addininsa kuma da musulmi. Sai annabi ya ce
إن ولي الله الذي نزل الكتاب.
Hadithul haqqi kenan.
وهو يتولى الصالحين.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna, lalle haƙiƙa, waliyya, waliyina, mai kula da ni, mai lura da ni, mai bani lafiya, mai bani abin da zan ci, Allahu shine Allah. Allazi, wanda nazzala alkitaba, nazzala alqur'ana, wanda kuma shine ya saukar da wannan littafi, shine alqur'ani. Malam, ku ji alqur'ani. Wa huwa, kuma shi Allah, ya tawalla salihin, shine mai lura da dukkan mutanen ƙwarai, shine mai kariya ga dukkan mutanen ƙwarai, shine mai tafiyar da harkokin su. Dan uwa musulmi, Allah ka tsara taimakon. Sai ya ce
والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون.
Wallazina, waɗanda duk tad'una kuke kiransu, min dunihi, koma bayan Allah, ko miye ko waye, la yastati'una nasarakum, ba za su iya taimaka muku ba, ba ma ku din ba, wala anfusahum yansuruna, ba za su iya taimakawa kansu da kansu ba, sai dai ai mutuwan kasko, ai haihuwan guzuma, uwa kwance da kwance. Ɗan uwa musulmi, yace
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون.
na'am Wa in tad'uhum, annabi Muhammadu, idan kun kiraye su ma, ilal huda, zuwa ga shiriya, la yasma'u, ba za su ji ba. Don Allah, zaka kira dutse ka ce zo ya shiriya? Zaka kira jaki ka ce zo ya shiriya? Zaka kira wata dabba ka ce ta zo ta shiriya? Wa tarahum yanzuruna ilaika, annabi Muhammadu, ka kula irin waɗannan, kana kallon su, yanzuruna ilaika, Suna kallo zuwa gare ka sadda kake wa'azi. Wa hum la yubsiruna li fahmil qur'ani, amma ba sa kallon ka kallo irin na fahimtar alqur'ani. Kallon da suke yi, kai kana yi ne ku suna mamakin ka. Bal ajibta, kai kana ta mamakin guje qur'ani da suka yi, wa hum menene wa yaskharuna, su kuma suna maka izgili. Shi annabi na mamakin gudu su littafin Allah su, su ko suna can suna kulla izgilanci suna yi wa annabi. Malam gani saɓani sai ya ce,
خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين.
Khudhil afwa, annabi riƙi rangwame, riƙi yafiya. Wa'annan in ka ce za ka kula su, sai ai babu biyu babu. Kai ka ɓata kiranka, su ko dama ba shiriya za su yi ba. Kar ka yi faɗa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ka riƙi wannan wato ɗabi'unka masu kyawu da yahiya. Khudhil afwa, amma wa murbil urfi, ka je kai umurni da abin da aka sani. Kai umurni irin addinin Annabi Adamu, an san shi. Kai umurni irin addinin Annabi Idrisu, kai umurni irin addinin Annabi Nuhu, kai umurni irin addinin Annabi Ibrahim, kai umurni irin addinin su Annabi Isma'ila, Ishaqa, Yaqubu, su Annabi Yusufu, su Annabi Musa, su Annabi Isa, su Zalkifilu, su Yunusa, yan uwa musulmi, Dawud da Sulaimanu, su Annabi Lutu. Kai umurni irin addinin su, sananne ne a duniya a wajen Allah. Wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin, ka kauda kai da jahilai. Idan zaka bi wa jahili dai, mutumin da bai san komai ba shi ne zai zage ka akan addini. Mala ba abin da ya sani, bai san alqur'ani ba, bai san qawaidin ba, bai san ahalari ba, bai san ashimawi ba, bai san Izziya ba, bai san duk kowane littafi, balle a shiga littattafai manya su Buhari su Musulmi, kuma bai san qur'ani ba. Idan wancan ma da shi za a shiga aljanna, to ba wanda ya sani a ciki. Yau balle ba qur'ani, amma fi zai tsaya ya zage ka akan addini. Don Allah wannan in ka biye masa, Allah ya ce annabi kar ka kula irin wa'annan. Wa a'ridi anil jahilin, jahilai irin wannan kar ka kula su. Ko ka ji sun zage ka, ka ji kaman baka ji ba. Ko ka ji sun maka ingilanci, ka ji kaman baka ji ba. Yaushe za ka biye musu annabi sallallahu? Don haka annabi Muhammadu sai ya fito zai wuce, sai su zage shi, su ce a hadal ladhi ba'atha Allahu rasula. Wannan fa shi ne wanda ya ce an aiko shi manzo. Wani lokacin shi yana kafiri ne wannan maganan ba. Bai son komai ba a kuma shi ne zagi annabi Muhammad. A hadal ladhi yadhkuru alihatakum. Ibrahim ma an masa, sai ya fito zai wuce, kafiri sai ya ce masa wannan ba shine mai zagi kuma gumakan kuɗin nan wanda ya ce annabi. Duk annabawan nan an musu irin. To kai ma mai bin annabi Muhammadu, in an zage ka kaman ka ji baka ji ba. In an maka izgilanci ka ji kaman baka ji ba. Akwai ranan tantancewa, nan da za a tsaya a gaban Allah ya ce annabi Muhammadu ina Qur'anin da na baka, ya ce gashi. Ina mutanenka gasu. Annabi Musa ina attauran da na baka gata, ina mutanenka gasu. Annabi Ibrahim ina sufi Ibrahim da na baka, ya ce gata, ina mutanenka gasu. Annabi Isa ina injilan da na baka, ya ce gata, ina mutanenka gasu. Annabi Dawuda ina zaburan da na baka, ya ce gata, ina mutanenka. To ku zo kowa ya ajiye littafin za a yi hukunci da shi. A ranar ne ranar tantancewa. A ranar ne ran da wanda biyo alƙur'ani izgili, a ranar ne zai gane kurensa. Kuren da in an shiga har abada ba za a fita wa ɗan uwa musulmi. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ai lokacin da wanda duk suka manta da alqur'ani ya ce wa laqad ji'nahum bi kitabin fassalnahu ala ilmi hudan wa rahmatan wa bushra liqaumin yu'minuna. Hudan wa rahmatan liqaumin yu'minuna. Haƙiƙa annabi Muhammadu na aiko muku, na zo musu da littafi kitab fassalnahu, wanda muka yi shi daki daki, dalla dalla, bayanin komai na addini mun sa a ciki. Wato ala ilmi, wa mun yi amfani da ilmi, a bisa ilmi, a bisa sani muka tsara wannan littafi. In ji Allah, hudan wa rahmatan liqaumin, amma wato shiriya ne shi wannan littafi da muka zo musu da shi, wa rahmatun kuma rahama ne liqaumin ga.
Ga mutane masu imani bihi da shi alqur'ani ɗin. To sai ya ce tunda sun ki hal yanzuruna illa tawila, tunda kaga sun ki shi to suna jiran sakamakon labarin kin nasa ne. Ka gaya musu yau mai ati tawilu, ran da ƙarshen kin qur'ani ya zo musu, ya qulu alladhina nasuhu min qablu, waɗanda duk suka manta da al'amarin qur'ani min qablu kafin halartar su kiyaman nan, a duniya suka manta da shi, rannan za su tabbatar qad ja'at rusuluna rusulu rabbina bil haqqi. Mutanen annabi Muhammadu za su tabbatar ashe annabi Muhammadu gaskiya zo mana da shi. Mutanen annabi Nuhu za su ashe Nuhu gaskiya zo da shi. Mutanen Ibrahim haka, mutanen annabawa nan da duk kowace mutane da suka ƙi littafin zamanin annabin su, ran kiyama sai sun ce qad ja'at rusulu rabbina bil haqqi. To Allah yanzu fa halana min shufa'a, wannan kuskure dai ya auku. Yanzu za mu samu masu ceto tunda ka kama mu, fa yashfa'u lana, su zo su cece mu. Au harful intiqali na farko ba zai yi ba. To nuraddu, a maida mu duniya, tunda ceton nan ba zai yi ba, Allah ya saki. Nuraddu, a maida mu duniya, fa na amala gairan ladhi kunna na amal. In mun je za mu yi aiki da littattafan nan, ba za mu yi watsi da su kamar yadda muka kasance muka yi da ba. Ko da wannan ga zai yiwu? Allah ce na kad kasiru anfusahum, wa'annan mutane sun yi asaran kansu a fili. Ko duk wanda ya hasara a duniya ba zai fita ba, wannan asaran ba ta tashi dan kwa. Wa dalla anhum ma kanu, duk abin da suka zo da shi daga duniya suka shirya yadda za a yi musu a kiyama, su ba su ne masu hisabi ba. Da Allah ka ji karambani, daga duniya suka kowa ya shirya in an je ga kaza za a masa shi, ko an kama shi ga wanda zai karɓe shi. Allah ce da suka je sai suka samu ba haka za a yi ba. Shine wa dalla anhum ma kanu yaftar, duk abin da suka shirya na wannan suka je da lahira, wa dalla anhu sai ya bace. Allah ya ce sun je sun samu ba shi za a yi ba. Ya subhanallahi. Malan kaji. To don haka ƴan uwa musulmi a tsaya a bi alqur'ani, shine amfanin turo mana annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu tura ka duniyar nan wajen mutane ba sai don ka zama rahama ga duniya baki ɗaya. Wanda kaga bai shiga wannan rahamar ba, to shi ya watsar da kansa tun daga nan duniya. Ashe wannan shine babban ceto na annabi Muhammad. Allah ya turo shi ya cece mu, ya ce duk abin da Allah yake so a masa a shiga aljanna gashi ka kai musu a Qur'ani. Duk abin da Allah ya hana wanda in an yi shi zai sa mutane a wuta gashi a Qur'ani ka kai musu. Mala an gama. Hisabi an gama, ceto an gama. Ɗan uwa musulmi. To don haka shi ɗan uwa musulmi kada a yi wasa da Alƙur'ani. Don haka khudil afwa, annabi Muhammadu karɓi rangwame. Wa amur bil urfi, kai umurni da addinin nan da aka sani sanannen abu tun zamanin annabawan farko, wa a'ridi, ka kauda kai, anil jahilina, dangane da jahilai. Sai ya ce
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم.
ya ce mana Allah ya ce wa in ma yanzaghannaka minash shaytani nazghun, idan wata zungura, wani zuga ya same ka daga shaytan, minash shaytani nazghun, wani zuga, wani zungura, ba an ce wa aribi anil jahilina ba, sai ga jahilan nan sun zo sun maka wani ta'annutanci ko izgilanci. Annabi Muhammadu ka naɗe kafar wando ka ce ba zai yiwu ba sai na rama. Malam da abin sai ya lalace. Idan jahilai sun maka irin wannan, to maza in ka ji a zuciyanka kana shirin ka naɗe wando za a daku ko kuma za ka rama zagin da suka maka, to fasta izi billah ko izgilancin da maza ka nemi ta'awizi, kai a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sai ka ji wannan abun ya koma maka, ka tuna da ayan da Allah ya ce khudhil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Da ka ya a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wannan ayan za ta dawo maka, sai ka ji ka lafa, ko da an zage ka ba za ka rama ba, ko da an maka izgilanci ba za ka rama ba. Innahu, domin shi Allah sami'un li aqwalihim. Kai ne ka ji ma, kai baka san komai ma ga abin da suke faɗa maka bayan idon ka irin zagin da suke maka ba. Allah shine yake jin wannan. Alimu, masani da halin da suke ciki. Annabi Muhammad, ai kai ba abin da ka sani, baka san komai. Wata aya ba ta faɗi irin wannan, kai baka san ma abin da Allah shi kadai abin da ya san abin da suke faɗa. Eh, In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce, kai nake jira, innal ladina taqaw.
إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون.
Ayan tana ce ba annabi, nahnu a'lamu bima yaquluna. Ai kai baka san abun, mu muka san abun da suke faɗa maka annabi. Yanzu irin abun da ake faɗa mana, ina muka sani? Wani sai ka wuce ya zage ka, wani sai ya ka wuce ya maka ingili. Ko wai gaban fake nan ka ce Qur'ani kaɗai ka riƙe, shi ke nan kada ka daɗa kada ka rage gaban nan. To alhamdulillah, mabiya Alqur'ani ba su gaba da kowa, kuma kowa suna bin sallah. Yawwa, kyaman wani bin sallah. A za mu bi kowa sallah, muna bin sallan kowa, yan uwa musulmi, kuma ba mu gaba da kowa. Tsakaninmu da mutane sai dai addu'an alkhairi. Alherin da muke so ya shafe mu, muna so ya shafi kowa, yan uwa musulmi. Don haka bi alqur'ani ba su da matsala. Allah ya ce innal ladina taqaw, lalle waɗanda suka tsare dokokin Allah, suka kiyaye dokokin Allah, suke tsoron shiga azabar Allah. Idza massahum ta'ifun min ash-shaytani, idan wani garki daga shaytanu ya shafe su, za su je su saba wa Allah, ya shafe su, za su je su yi fada, tadhakkaru, sai su tunanin ayoyin Allah. Da sun tuna ayoyin Allah, abin da ya faɗa na ba da haƙuri da komi, fa idahum mubsiruna, sai su wayi gari suna masu wayewa tangaran. Ba za su yi faɗa ba, ba za su yi zagi ba, ba za su mai da matani ba, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce,
وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون.
Wa ikhwanuhum, alhali ga ƴan uwansu, yumiddunahum, kullu suna ingiza su, suna tsokalar su, fil ghayyi, don su sa su a cikin bata, thumma la yuqsiruna, sannan ba dare ba rana ba sa takaitawa. A samu dai wani a jiya tsokale shi ya fada, ko kuma a'a a zuga ka je ka saba wa Allah. Wannan abu haka ya tafiya a duniyar nan. Sai ya ce,
وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها.
Ya ce mana,
قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Wa idza lam ta'tihim, annabi duk lokacin da baka zo musu bi ayatin da wata mu'jiza ba, don ka sun ce wa qalu laula unzila alaihi ayatun min rabbih, me yasa ba a saukar masa da mu'jizoji daga ubangijinsa ba? Laula utiya mithla ma utiya Musa, me ya hana a bashi mu'jizoji guda tara irin wanda Allah ba Annabi Musa? Laula utiya mithla ma utiya rusulullah, yo in shi annabin gaskiya ne, me yasa ba a bashi mu'jizoji irin wanda aka bayar manzanni kafin shi ya zo ba? To idan sun maka wannan maɗaɗi da ta'annuti annabi, wa idza lam ta'tihim, lokacin da suka tambaye ka irin wannan mu'jiza, kai kuma baka zo musu bi ayatin da mu'jizan ba, qalu, sai su ce maka law lajta baitaha, me yasa ba za ka je ka kwakulo ta a wajen Allah da kanka ka kawo ta ba? Annabi ya sha wahala ba akan Qur'anin nan. Allah ya ce kul, annabi Muhammadu, ka faɗa musu kai ma a wannan fanni, innama kadai lil hasari kafatu wa makafufa, ka ce musu kai kadai attabi'u, ina bin ma yuha ilayya, sai kadai abin da aka min wahayi min rabbi, daga Ubangiji na, bayan shi ban da wani katsalan nan, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha, ay wa hadha alquran, wannan alqur'ani in za ku wadatu da shi, ku wadatu da shi. Basairu min rabbikum, shine idanu daga Ubangijinku. Wannan shine idon Qur'ani, shi zai haska muku kaman basairu, kaman ka haska totilan cikin duhu, kaga ina ne ya kamata ka bi, ina ne ya kamata kar ka bi, me ya kamata ka taka, me ya kamata ka kauce kar ka taka. Haka Qur'ani yake a wajen musulmi. Shi zai gwada maka ga hanyar da zaka bi ta aljanna, in ka bi ta aljannan zaka shiga. Ga hanyar wuta mai kayoyi, in ka bi ta wutan zaka shiga. Shine ma'ana basairu min rabbikum wa hudan. Alqur'ani nan shine shiriya, kuma ko ana so ko ba a so, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Wannan dai alqur'ani malam dan uwa, Allah yana faɗa ko an yadda ko ba a yadda ba, ko ana so ko ba a so.
Ya hadi shi kaɗai da yake shiryarwa lillati hiya aqwam, zuwa ga hanya mafi daidai. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce wa rahamatun, kuma alqur'ani rahama ne. Mun karanta wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un, kuma shi alqur'ani waraka ne. Malam, a rubuta shi a sha a samu sauƙi. A yi addu'ansa a samu sauƙi. Idan ruwan sama ya yanke, a tara alaramomi a karanta shi, a yi sauƙoƙi, a yi sadaka, Allah ya zo ya zuba ruwa. Ta ko ina ka zaga alqur'ani waraka ne, ɗan uwa musulmi. Amma li qaumi yu'minuna bihi, ga masu imani da shi kai, haka Allah ya faɗa. Sai ya ce
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
Malam, Allah yana ji da alqur'anin nan nasa, shi ya sani, shi kaɗai ya turo, shi kaɗai zai yi hisabi da shi. Wa idza quri'a alqur'an, ku kuwa mabiyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in dai darajar alqur'ani ne an gama gaya mana. Wa idza quri'a alqur'an, idan za a karanta alqur'ani ko a ina ne, ba a ce in ka karanta ba ko in za ku karanta ko in za ka quri'a alqur'ani, fi'lu madin mugayyiru sigati mabniyun lil majhuli. Ko a ina ake karanta alqur'ani, kowa yake karanta alqur'ani, fastami'u lahu, asiru lil talabi, maza ku je ku nemi sauraron qur'ani nan, maganan Allah ku. Kuma idan kun je sauraren, wa ansitu, ku shiru banda surutu. Mai wa'azin nan ba magana sa ba ne, maganan wa? Maganan Allah ku yake gaya muku. Kar ku tsammani shi kuke sauraro, a'a, littafin Allah ku kuke sauraro, kuna sauraron Allah ku ne. La'allakum turhamuna, la'alla fil qur'ani wajibun, tabbas in dai kun ɗauki wannan ɗabi'a, ran kiyama turhamuna, za a tausaya muku, za a ba ku aljanna. Sai amin baka qur'ani ya ce
واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجار من القول ودون الجار من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
Na'am. Wa dhkur rabbaka, Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wa sallam, ka ambaci Ubangijinka, ka roki Ubangijinka, fi nafsika, a cikin ranka, tabarru'an, in za ka roki Allah ka yi shi a cikin ƙasƙantawa, da ƙasƙantar da kai, ka nuna kai ba kowa ba, kana gaban Ubangijinka. Wa khifatan, kuma ka yi shi kaffa kaffa, Bahaushe ma ce kaffa kaffa, ka yi shi kaffa kaffa, ba a son ihu. Yaya kaffa kaffa yake? Wa dunal jahari min alqawli, ba irin yadda kuke da magana da junanku ba. Shi ke ne kowa ya gane fasara. Ku yi shi haka za ku yi shi, ba wai fito dukan ƙirji kuna tsalle kuna dunguye ana ihu ba. Allah baya son wannan, ɗan uwa musulmi. Ku yi bilguduwi da safiya, wal asali, da maraice. Sallan asuba kar ta wuce ka, sallan azhar, sallan la'asar, sallan magariba, sallan isha'i, duka wannan kasu wuce ka. Azhar da la'asar su ne asal. Wa minal laili kuma ka fara daga sallan magariba, sallan isha'i, domin sallan magariba ba sallan dare ba ne. Ko ladan zai kira sallah sai ya duba yamma, ranar nan tana nan ko dai ta faɗi. Haka ne ko ba haka ba? Akwai ladanin da yana ganin rana kirkire su kira sallan magariba, sai ta yi mi? Sai ta faɗi. In kaga ya kira rana ba ta faɗi ba, bayan ya kira kaga rana, to hadiri ake yi, bai san gabar ba, bai san yamma ba, ko bai kula da tayin ba. Bayan ya kira sallah ana yin wannan sau da yawa, sai an gama kira sai a ga rana, sai kaga an fasa sallah. Ba za ta yiwu ba a wannan lokacin. Ka gani akwai inda suka yi ma sallah sai da suka mutu aka ga rana, da an ji ba kaɗan za ka sun sake ta. Allah sun san ba za ta karɓu ba, sai dai in har suka tafi har isha'i ta zo ranar bata fita ba, kuma Allah gwanin ya karɓe ta. Kaji shi Allah, in dai abu ba da ganganci kai ba, shikenan magana ta kare, Allah zai karɓa. Amma bayan kun sallar magariba sai ku ga rana ta fito, a kun san sallar ku wancan bakala, kun san za ku sake ta in ranar ta faɗi. Ashe daga ita ce ta fara daga sallar dare har a hada da isha'i. Yan uwa musulmi, Haka a yi wannan salloli, a yi ta karanta Alƙur'ani, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wala takun, kar ku kasance, ya ku musulmi, in dai kun yadda kuma biyan annabi ne, min al-ghafilin, daga cikin rafkanannu. A same ka baka karanta Alƙur'ani, a same ka baka sallan asuba, a same ka baka sallan azhar, a same ka baka sallan la'asar, a same ka baka sallan magariba, a same ka baka sallan isha'i. Waɗannan su ne salawatul khamsu al-mafruḍa, salloli na dole wanda in baka yi su ba, in an je lahira wajen tashin kiyama Allah zai cece ka inda gangan ka basu. Amma in na bilbili ne za ka yi ne don ka ƙara wa kanka lada. Idan ka mutu har kiyama ta tsaya baka yi nafila ba, in an tada kiyama in ka tsare farillen Allah ba zai riƙe ka ba. Amma akwai wata falala na waɗanda wato suka yi nafilfilin dare, kai baka sa ba za ka samu irin wannan falalan ba. Don Allah ya ce ta jafa junubuhum anil mabati, ko in dare yayi bayan an yi asuba, an yi azhar, an yi magariba, la'asar, an yi magariba, an yi isha'i, to can cikin dare kuma inda za ku leka dakunan su bayin Allah, ta jafa junubuhum anil mabati, in kana zaka ga haƙurƙuran su na nisan kan inda suke kwance, sai su ɗaga su. Idan sun ɗaga me suke yi? Yad'una rabbahum ayyusalluna rabbi, za su sallah ne domin ubangijinsu, in ji Allah. Khawfan, suna wannan nafilfili suna masu khawfan min azabillahi, suna tsoron azabar Allah, wa tama'an min aljannati aw min rahmatillahi, suna yi ko suna ƙaunar rahmar Allah, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, bayan sun yi asuba, sun yi azhar, sun yi la'asar, sun yi magariba, sun yi isha'i, Allah ya ce sun yi nafilfilin dare, kuma za ka ga gari ya waye suna ɗauko abin da muka azurta su da shi na dukiya, in zakka ta yi su cire, ko suna sadaka ta yau da kullum. To malam, me ake nema? Allah ya ce to irin waɗannan su kansu, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Daga cikin su babu wani wanda ya so ne irin tanadin ni'ima da rahama da Allah ya masa, ba wanda ya so ne sai ya ji. Malam ka ji. To ashe Allah ya kawo wannan Alƙur'ani ya ce mu duk abin da muke so na rahama sai mu yi shi a cikin ɗan uwa musulmi. Wala takun, kar ka kasance min al-ghafilin, daga cikin rafkananu wanda ba sa waɗannan. Yace mana
إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون.
Shikenan ma magana ta kare. Idan ku ƴaƴan Adamu daga yau kuka ce ba mai sake sallah, ba mai sake karanta Qur'ani, ba mai sake nafilfili, duk addinin duniya kun ba shi, Allah ya ce ban cikin damuwa. Gaba ɗaya, kuma ba ku laifi Allah ba. Yace innal ladina, lalle waɗanda inda rabbika, waɗanda suke tare da Ubangijinka suna wajen Allah, ai minal mala'ikati, mala'iku kenan. La yastakbiruna, su ba sa girman kai an ibadatihi, daga bautawa Allah. Wa yusabbihunahu, kullun suna yi wa Allah tasbihi, aikin su kenan. Yusabbihuna al-laila wan nahara, cikin dare da rana kullun tasbihi suke wa Allah, wato ba sa yafturuna, ba sa yankewa ko da na saƙon ɗaya. Babu fataran da za ta shiga a cikin tsakanin addinin su ba dai za su iya su ci abinci ba, balle a ce za cin abinci yasa suka yanke shi. Ba za su tsaya kwana da iyalai ba, mala'ikun Allah, balle a ce jima'i da matansu ya yanke musu. Allah ce su la yafturuna, tunda Allah ya so su yanke ba. Ashe kenan Allah yake nuna in ku yayan Adamu kun yi, Allah bai da asara. Kuma yusabbihuna, zan su ce wa inna la nahnu safun wa inna la nahnu, mu ma in za mu yi sallah wa Allah mu tasbihi sai mun yi safu shirin da kuke. Walahu yasjuduna, ay walahu yusalluna, su ma mala'ikun Allah suke yi wa sallah. Jama'a, in ƴaƴan Adam ba su yi ba, Allah yana da damuwa ne? Ko su mala'ikun suka ce sun yi, bayin Allah ne, Allah bai da matsala. Mu ne muke shiga matsala, mu ne muke da matsaloli, ɗan uwa musulmi.
Abinda muka fassara da kuskure, Allah Ubangiji ya gafarta mana. Wanda muka faɗa daidai, ni da ku masu sauraro, Allah Ubangiji ya tara mu a cikin ladan, ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta wa iyayenmu, Allah ka gafarta wa dukkan ƴan uwa musulmi. Ƴan uwa musulmi, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin rahamansa da tausayinsa, wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah ya cire mana wannan tsoro da firgici da muke ciki. Allah ka kawo mana kwanciyar lafiya da aminci. Wannan matsatsi da ake ciki, ɗan uwa musulmi, na rashin abinci, na rashin kuɗi, na rashin aikin yi, Allah Ubangiji ka cire shi, ka kawo mana walwala da wadata, ya Allah. Muna addu'a kuma ga ƴan uwa ƙasashenmu, maƙotanmu, ƴan uwanmu. Allah Ubangiji, irin su Nijar da sauran ƙasasuwa, Allah Ubangiji ka zaunar da su lafiya mu ma. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Wa'fu anna ya Allah. واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين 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 آمين. Albarka alqur'ani insha Allah.